Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ya aike da wani saƙo na sirri ga Iran game da 'yan Houthi a Yemen bayan hare-haren da Amurka da Burtaniya suka kai wa ƙungiyar a ranakun Juma'a da jiya Asabar. An kai waɗannan hare-hare ne dai kan kayayyakin aikin soji na Houthi a matsayin martani kan hare-haren da ƙungiyar da Iran ke marawa baya ta kai kan jiragen dakon kaya a tekun Bahar Maliya.
People who know the Houthis say that these attacks are unlikely to stop them.
Wakilin BBC ya ce waɗanda suka san 'yan Houthi sun san cewa waɗannan hare-haren ba za su sa su yi ƙasa a gwiwa ba. Sun fara kirarin cewa za su mai da martani da wasu munanan hare-hare. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Dubban mutane ne dai suka taru a birnin Tel Aviv na Isra'ila, ciki har da iyalan Yahudawan da aka yi garkuwa da su, kan cika kwana 100 da fara yaƙi da Hamas. Masu zanga-zangar sun yi tir da Hamas ɗin da kuma yanayin da ake riƙe da mutanen. Ana ta ƙara matsa lamba a Isra'ila kan neman sakin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su da har yanzu suke hannu su wajen 130 a Gaza. Duk da ci gaba da kira da duniya ke yi kan Isra'ila ta tsagaita wuta a yaƙin, Firaminista Benjamin Netanyahu ya sake lasar takobi cewa za su ci gaba da yaƙin har sai sun cimma burinsu na ganin bayan Hamas. Ga Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana.
Dandalin Tel Aviv, wanda ya zama matattara ta iyalan Yahudawan da aka yi garkuwa da su a Gaza, ya cika makil, inda dubban 'yan Isra'ila ke nuna goyon bayan su na neman a yi duk yadda za a yi a kuɓutar da mutanen bayan kwana 100 da fara yaƙin na Gaza. Sama da mutum 1,200 ne aka kashe a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, lokacin da mayaƙan Hamas ɗauke da makamai suka kutsa iyakar zirin da Isra'ila suka kuma kama ɗaruruwan da suka garkuwa da su. A martanin hakan ne Isra'ila ta kaddamar da yaƙi da ruwan bama-bamai da bata taɓa yi ba, wanda zuwa yanzu ta hallaka Falasɗinawa kusan 24,000 a Gaza, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta zirin ta sanar. Duk da kiran da duniya ke ga Isra'ila ta dakatar da yaƙin kan kisan fararen hula da ake ta ƙara yi, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya sake alkawarin ci gaba da yaƙin har sai sun cimma nasara gaba ɗaya da kuma gama da Hamas. Netanyahu ya ce ko da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya a Hague, wadda ke sauraron karar da Afirka ta Kudu ta shigar gabanta kan zargin kisan kiyashi kan Falasɗinawa a yaƙin, bata isa ba.
אף אחד לא יעצור אותנו.
Ya ce, ba wanda zai dakatar da mu, ba ma Hague ba, ba gungun miyagu ba, ba wanda ya isa.
ולא אף אחד אחר.
Yayin da yake waɗannan kalamai, can kuwa zanga-zanga na ɗora alhaki akan gwamnatinsa ne kan ci gaba da riƙe mutanen da Hamas ke yi. Wasu daga cikin masu zanga-zangar ma na kiran da a kore shi.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana godiyar Allah da farin ciki game da samun nasara a hukuncin da kotun koli ta yanke kan shari'ar kujerar zaɓen gwamna. Kuma ya bayyana aniyar haɗa hannu da abokan hamayyarsa na jam'iyyar APC da suka haɗa da Nasiru Yusuf Gawuna da sauran 'yan siyasar jihar Kano da su taru su gina jihar. To ga dai abin da ya bayyana a hirarsa da Aminu Adda Ukutama.
Alhamdulillah, tun daga yanke wannan hukunci al'umma sun fito suna ta nuna murnarsu, suna ta walwala, suna abubuwa na murna. So da haka rana ce wacce ta shiga cikin tarihinmu, kuma insha Allah na tabbata za ta zauna sosai a cikin zuciyoyinmu.
A jawabin da kai ga mutanen Kano bayan wannan nasara da ka samu, ka yi kira ga shi abokin takararka Nasiru Gawuna ya zo ya haɗa hannu da kai don ciyar da Kano gaba. Kazalika shi ma a tattaunawar da ya yi da mu BBC Hausa, ya nuna sha'awarsa ko kuma fatan alherinsa gare ka. Ta yaya za ka yi aiki don ganin hakan ya tabbata?
Wato harka ta siyasa kullum muna nuna ma al'umma siyasa daban, yi wa al'umma aiki daban, zuciya na son ka taimaki al'umma daban. Yayin da kake shugaba kuma kuke ta adawa kuma kan neman wata kujera, wannan kowa yana da dama ya fito ya yi abin da yake so domin ya tabbatar wa al'umma cewa ga irin manufofinsa domin su zaɓe shi. Amma lokacin da aka gama, aka yi zaɓe, aka zaɓi wanda ake so, aka rantsar da shi ya fara aiki, to ya zama wajibi akan wannan shugaba ya rungumi kowa da kowa, ya riƙe su domin a ci gaba da yi wa al'umma aiki. In banda sun kai makara har ta taho har zuwa wannan kotun koli, aini babban abin sha'awa ta shine su taho dama ba ma su kaɗai ba, ba Gawuna shi kaɗai ba, Dukkan waɗanda suka yi takarkaru a baya su taho mu zo mu haɗa kai mu yi wa al'umma aiki. Akwai hanyoyi da yawa, ba wai sai ka ba wa mutum mukami ne zai nuna cewa a'a kun haɗe ba. Mukami daban, ci gaban al'umma daban. Kana matsayinka na tsohon ɗan takara ko na gwamna ko na wane ne, za ka iya zuwa ka ba wa gwamnati shawara.
Gwamnatin ka tun bayan shigowa ta ɗauko ayyuka muhimmai kamar kai ɗalibai ƙasashen waje da kuma auren gata da sauransu. A yanzu watanni 5 kenan wannan za a iya cewa shari'ar nan ta kawo rabuwar hankali gare ku. Yanzu me gwamnatin ka ta sa a gaba?
Tun da muka shigo, gwamnatinmu ba ta taɓa tsayawa ba. Da mun biye ta wannan shari'o'in da ake, da babu abin da za mu iya taɓuka a jihar Kano. Amma cikin ikon Allah muka kwantar da hankalinmu domin mun yarda Allah ke yi. So da haka magana ta ci gaban al'umma, duka waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya sai mun tabbatar da shi.
Ta gwamnan jihar Kano kenan, Abba Kabir Yusuf. To har ila yau kan batun hukuncin kotun kolin ta Najeriya, gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya yi kira ga abokan hamayyarsa da su je a sa Zamfara a gaba domin samun ci gaban da ake buƙata a jihar bayan kotu ta tabbatar da nasararsa. Gwamna Dauda ya ce a shirye yake da ya zauna da abokin hamayyarsa, tsohon gwamnan jihar kuma ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Muhammad Matawalle, kan matsalar tsaron da ta addabi jihar. A hirarsa da Awal Ahmad Janyau, Gwamna Dauda ya ce bai taɓa shakkun samun nasara ba a kotun koli, domin a cewarsa sahihin zaɓe aka gudanar, amma ya fara ne da bayyana farin cikinsa game da hukuncin.
Alhamdulillah, na yi farin ciki kuma na yi imani al'umma sun yi farin ciki, kuma alƙalai sun yi abin da ya kamata. A gaskiya ni da ban taɓa shakka cewa haka ba zai faru tun farko. Ganin yadda al'umma suka tashi suka dukufa wajen addu'a da cewa Allah ya ba mu nasara, Allah ya karɓa addu'ar su.
Shari'ar nan ta taɓa ɗauke ma hankali ga ayyukanka na Zamfara?
Wanda ya da Allah, me yasa hankali zai tashi? Kai kana ganin akwai abin da zai tayar min da hankali a rayuwa yanzu ba shari'a ba? Wallahi babu. Ko da ake wannan shari'a, wallahi billahi hankali bai taɓa tashi ba. Ban taɓa tunanin cewa wai bari in daina ayyukan da nake yi. Muna a kai kuma za mu ci gaba.
Zamaninka an kai hare-hare, yanzu akwai wani abu da za ka ɗauka mataki kwakwara?
Awal, abin nan mun zo mun same shi ana yin shi fiye da shekara 10, kuma tun da na anshi mulkin nan a kai muke. Muna nan muna yaƙi da 'yan ta'adda, muna yaƙi da 'yan bindiga. Abu ne wanda ka sani cewa maganar tsaro gwamna kusan ba abin da zai iya yi, saboda gwamna bai da sojoji, gwamna bai da 'yan sanda. Na samu duk wani wanda yake da hannu da tsaki ko hannu da ruwa ake cewa na kan maganar tsaro, na zauna da su, na tattauna kuma na gaya musu matsalolin da muke fuskanta a jihar Zamfara. Kuma dukkansu sun yi alkawari akan cewa za su ba mu goyon baya, kuma alhamdulillahi muna samun wannan goyon baya.
Abokin hamayyarka shine ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro, kuma ɗan Zamfara ne. Kamar ka same shi kan matsalar tsaron?
Ba mu zauna da shi ba, amma Ban ce kuma ba zan zauna da shi ba.
Ka mashi waya?
A gaskiya ban taɓa buga mashi ba, kuma shi bai taɓa buga min ba. Amma abin da ke cewa yanzu lokacin siyasa ya wuce, lokacin hamayya ya wuce. Duk wani wanda yake da kishin al'ummar jihar Zamfara, yana so ci gaban al'ummar jihar Zamfara, to ya zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaki al'umma mu gina Zamfara. Ba maganar fati ba ne ba.
Yanzu a matsayinsa na ƙaramin minista, ka shirya za ku tattauna da shi?
To, ai kamar yadda na faɗa maka, ni ba na faɗa da kowa.
Amma ya ce ya kira ka baka ɗauki wayarsa.
Eh to wallahi wannan ba gaskiya ba ne ba, dan ni ban taɓa ganin ya kira ni ba. Wataƙila dai wata namba yake kira ba ta ba. In yanzu ya kira ni zan anshi shi.
Yanzu kai kana shirin ka kira shi?
Me sai hana? In akwai dalili zan kira shi, ba wani abu ne ba. In dai akwai dalili zan neme shi, kuma in ya kira ni zan ɗauki wayar shi. Dan me yasa zan ki ɗaukar wayar shi? Ai ba faɗa muke ba.
Zamfara.
Gwamnan jihar Zamfara kenan, Dr. Dauda Lawal Dare. To dangane da hukunce-hukuncen da kotun kolin ta Najeriya ta yi game da jihohin Kano da Zamfara da wasu guda biyar, masana dai na ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Yayin da masana fannin shari'a ke ganin hukunce-hukuncen sun farfaɗo da martabar ɓangaren shari'a a Najeriya, su kuwa masana siyasa na ganin matakin kotun kolin ya ƙara ƙarfafa tasirin dimokuraɗiyya.
Sun fara farga da Cewa yawancin hukunce-hukuncen da suke badawa yana da gibi tsakanin yadda jama'a ke karɓar shi da kuma yadda suke badawa, musamman yadda suke dogara akan kyale-kyale wanda yake danna doron gwagwaran gaskiya in ta zo maganar shari'a.
Waɗanda aka ayyana cewa sun ci zaɓe, akwai alamun cewa su ne da al'umma suka zaɓa. Su kansu waɗanda suka yi kotu, kadin da suke so a bi musu abubuwa ne da ake kiransu technicalities, wato suna so ne su samu nasara ta waɗansu hujjoji, amma ba hujjojin cewa su ne suka ci zaɓen ba.
To sai a biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin wannan batun. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ne ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattaunawa a kan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.